Lokacin da muka shiga wannan jam'iyya, lokacin tare mai girma gwamna, 28 ga watan 6 shekara ta 2021, nan gidan mun shiga mun yi alkawali, kuma na gaya muku na ce duk da gwamnati zai shiga APC zan riga shi shiga da kwana ɗaya. Nan na zo gaban ku na ce muku na aji wannan tahiya, mun rungumi ta APC. Saboda haka duk wanda ka so Wambai a faɗin jiha, a mataki na ƙananan hukumomi 14, a mataki na mazaɓu 147, a mataki na ruhunoni 3,526, to ya so Matawallen Maradun. APC sak, PDP sam. APC sak, PDP sam. Saboda haka 18 ga wata 3 shekara ta 2023, ku yi to kwanku da kwarkwatarku ku je ma Dr. Bello Matawallen Maradun a ƙarƙashin jama'iyyar APC. Muna da 'yan takara 24 da 'yan majalisar dokoki, wasu wayanda a sama mutane da talaka suna da ƙaiƙai da su, wasu wayanda an ka tsaida ba su da farin jini ga talakawa. Amma ina kira duk wani wanda ka tahiya tamu, tahiyar gidan ga ban doke mai ba kuma ban yahe mai ba, ya je ya APC saboda darajar Wambai. Ku ɗauki cewa ni a Tinubunku, kuma ni an Matawallenku, kuma ni an 'yan majalisar dokokin 24, no 'yan majalisar wakilanku na ƙasa bakwai, kuma ni a sanatanku. Ku ɗauke ni, ni ajinku, ni a ganinku, ni a sauraren ku, ni a wakilinku, ni a jakadanku, ni a ƙawon wajen mai girma gwamna Matawallen Maradun. Saboda haka ranar zaɓe, shine your eye, shine your eye well well, shine your eye, shine your eye well well. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka ina kira gare ku, saboda rashin sanin siyasa, saboda sanin rashin doka, saboda rashin sanin dokar zaɓe ta ƙasa ta shekara ta 2022 da aka yi ma kwaskwarima. Ina jin 'yan jama'iyyar adawa na PDP suna cewa kowa agent. Kundin tsarin dokar zaɓe na shekara ta 2022 wadda aka yi ma kwaskwarima, sashe na 43, sakin layi cikin baka na ɗaya, ya ce duk kowane ɗan takara zai kai ma hukumar zaɓe wakili ne, shine polling agent a runhunonin da za a kare masa ƙuri'a. An ka ce he may send a letter in writing to resident electoral commissioner in their various state across the 13 state of the federation, including FCT. Ba a ce maka ka je ka kai ka ce kowa agent ba ne. Agent kowace jama'iyya, agent guda an ka ce a kai. Dokar zaɓe ta ƙasa da election manual ya ce idan ka je ƙuri'a, ka je mita 300 da inda ka je ƙuri'a. Mita 300 shi ne tsawon gidan ga kashi 10. Don wannan gidan gaba ɗaya mita 30 ne, to sai ka auna mita 300. Amma saboda rashin sanin siyasa, saboda rashin sanin dokar zaɓe, saboda rashin sanin cewa babu experience. Experience is a best teacher. Kuma in kana siyasa, ka yi ƙoƙari ka riƙa karatun dokokin zaɓe da kundin tsarin mulki na Najeriya. Saboda haka duk ɗan PDP da ya je ƙuri'a, dokar zaɓe ta haramta mashi ya ce ya tsaya. An ce duk ɗan PDP agent ne. Ina mai tabbata muku, Fegen Garatiri 004, gidan Audu Shamba, inda nake jefa ƙuri'a a Shinkafi. Ɗan PDP agent Guda ɗaya a halattacce. Idan ya wuce guda, kun dai gane. Kun gani? Kun dai gane. Saboda haka doka za ta yi aiki ne, kuma za a kuma yi mashi hankali namu na 'yan siyasa. Wata ko kun gane ko? Saboda haka ina kira ga 'yan PDP su jaye wannan. Idan suka je ƙuri'a, su je mita 300 da inda suka je ƙuri'a. Ina kira ga jami'an tsaro, tun daga 'yan sanda, tun daga civil defense, tun daga 'yan sanda cikin gida, su ne a secret police, DSS, su sa ido ga duk ɗan PDP da ya ce agent ne a Runwa, in ba mutum ɗaya ba ne, kuma su gaggauta naɗe shi a yi mai naɗi irin ɗarmin goro a jihar Sel, domin ya karya dokar zaɓe. Wayanda ke wayannan maganganu su muke ce ma first timer in politics. Mu in mun ana yin digiri, mun yi digiri digiri, doctors ne mu, professors ne mu, kuma consultant ne mu a gidan siyasa. Kuma kun sani malami ne ni, kuma kun sani limamin ɗariƙar siyasar ganiki. Siyasar gidan ga muna ta da 'yan Shi'a, muna ta da 'yan Ƙadiriya, muna ta da 'yan Tijjaniya, muna ta da Izala Jos, Salaf Kaduna. Haka ne ko ba haka ba? Kai, muna ta da waɗanda suka ce "Hallelujah Jesus". Domin idan ka zo akwatin zaɓe, ba ka bambanta ƙuri'ar ɗan Izala Jos da ɗan Izala Kaduna, ko kuma ta ɗan ɗariƙar Tijjaniya ko Ƙadiriya ko ɗan Shi'a, ko ta karuwa da mata aure, ko ta ɗan daudu da wanda ba ɗan daudu ba, ko ta makaho ko ta gurmu. Saboda haka sunan su ƙuri'a. Ina kira gare ku, zaɓen da ya gudana 2019 a Sokoto, ƙuri'a 343 aka tayar da ɗan takarar APC. Ƙuri'a guda tana da muhimmanci gare mu. Idan kuka diba sakamakon zaɓe na shugaban ƙasa da ya gabata, kusan kashi 27 bisa ɗari, shine 27% statistically, mutum 20 percentage, mutum miliyan 24 suka hito zaɓe. Muna da mutanen da suka isa jefa ƙuri'a mutum miliyan 94, amma kusan miliyan 70 ba su hito jefa ƙuri'a ba. Wannan ku zo, Matawalle shi a wakilinku, Matawalle shi a Asiwaju ɗinmu. Ina mai tabbata muku da izinin Allah, wannan sako daga duka al'ummar jihar Zamfara. Jama'a, ku ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Da izinin Allah matsalar tsaro ta kawo ƙarshe a jihar Zamfara. Wannan shugaban ƙasa mai barin gado, Gwamna Bello Matawalle, bai da kusancin da yake da shi ga Asiwaju. Asiwaju ya zo yaƙin neman zaɓe.
Sani Abdullahi kai da gwamna akwai zance. Ta fito da bisa ni zanen yawa waƙa ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma yayana, mai gidana, Honorable Minister Ambassador Bashir Yuguda Gusau, mai girma Cikin critical stakeholders namu na APC a jihar Zamfara kuma a national, Malam ɗan Malam Shu'aibu Musa Gusau, masu girma wayanda suka rako yayanmu kuma babanmu kuma jigonmu kuma eldermu na wannan tafiya, wanda shi yake bi gaba, Wambai na bin shi baya tun da an ka kawo gwamnatin Bello Matawalle, da duka shugabanni tun daga tsohon chairman ɗinmu na APGA da tsohin chairmanmu na APGA, coordinator na Wamban Shinkafi 2011, 2015, 2019, da kuma SA, SSA, SA mai gajeren wando, advisors, DG, board members, da kuma permanent commissioners, da kuma duka shugabannin da muke da su a ƙananan hukumomi 14, duk 'yan jam'iyyar APGA, tsohon APGA, mabiya ɗariƙa mazhabar Wamban Shinkahi a local government 14, duka muna da wakilci cikin APC. A mazaɓu 147 muna da wakilci a mazaɓu, kuma 'yan bin aƙidar siyasar Wamban Shinkahi, da kuma mutane 20 20 na kamfen ɗin gwamna a ƙananan hukumomi 14. Shinkafi suna da mutum 26, suka kama mutum 286. Saboda haka ina ƙara yi maku godiya da kuma gaisuwa ta addinin Musulunci, musamman 'yan jarida, iyayenmu mata, da Hajiya Hindatu Muhammad Mai Turare, amaryar Wamban Shinkahi kuma uwar gidan Wamban Shinkahi kuma akan huɗu. To duka mata da ke nan, muna yi muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. APC, APC, APC! Zamfara, Zamfara, Zamfara! Duk mai son Matawalle ya dawo karo na biyu ya ɗaga hannu ya ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar! To muna godiya ga Allah mai kowa mai komi da ya nuna mana wannan rana mai ɗimbin tarihi da 16 ga watan uku shekara ta 2023. Wannan rana ce ta farin ciki da duk wani wanda ke siyasa ta aƙida Wamban Shinkafi a ƙananan hukumomi 14, a mazaɓu 147, a rahunonin zaɓe 3,526 a faɗin jihar Zamfara, da 'yan uwa da ke nan, abokan arziki, ba abin da za mu ce muku sai mu ce mun gode, mun gode. Ina mai tabbata muku wannan tafiya ta mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa, Hadimul Qur'an, mun shigo wannan tahiya tsakani da Allah. Shi shaida ne, ya sani. In dai yau muna wannan tafiya kan abun da za a bamu, da ni da ku da yanzu mun batta. Duka da kuka sani muka fara aƙida mu ta APGA shekara 21 ina tare da ku. Na san ciwon ku, na san wahalar ku, kun san daɗi na, na san daɗin ku. Haka ne ko ba haka ba? Kuma wasu daga cikin ku kun sani ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, ko da muna da gwamnati ko ba gwamnati, muna tare. Kuma kun sani shekara kusan 19 ba mu taɓa shiga gwamnati ba. Mu abun da mun kwakware mun ka gwane shine adawa. Adawa, a buga wuta ƙarhe da ƙarhe, wuta ta.
Sai falci shi mun kai ya, amma cikin iyawan Allah da Allah ya ba mu yanne iyaye wanda suka goge, masu ilimin addini, masu ilimin boko, masu ilimi na gogewa, irin su Ambassador Bashir Yuguda, su Sanata Sa'idu Dan Sadau, suka zo suka jawo mu, muka zo muka yi wannan tahiya. Allah ya sani, da ni da Ambassador Bashir Yuguda, Allah ya sani, gwamna ya sani, duniya ta sani, mun bi shi tun ba tare da kowa. Duk wani wanda ke takama ko ke bugun gaba yana cana son gwamna, to wallahi bai hi mu son gwamna da ni da shi ba. Wannan APC da mu an ka kitsa, kuma da mu an ka gyara komi, kuma da mu an ka shiga, kuma mun ka an taya gaba ɗaya. Kun sani ban taɓa yin wata jama'iyya ba, ambassador bai taɓa wata jama'iyya ba. Har yanzu har gobe wasu cikin ku suna cewa jin suka har yanzu suna nan Mai Zakara. Sunana Mai APGA bai karkaruwa, sunana Mai Zakara bai karkaruwa. Haka ne ko ba haka ba? To saboda haka ina tare da ku, ina ƙara tabbata maku, ina jawo hankalinku da cewa mun yi alƙawari da ku lokacin da muka shiga wannan jama'iyya, lokacin tare mai girma gwamna, 28 ga watan 6 shekara ta 2021. Nan gidan mun shiga mun yi alkawali, kuma na gaya muku na ce duk da gwamnati zai shiga APC zan riga shi shiga da kwana ɗaya. Nan na zo gaban ku na ce muku na aji wannan tahiya, mun rubuta APC. Saboda haka duk wanda ka so Wambai a faɗin jiha, a mataki na ƙananan hukumomi 14, a mataki na mazaɓu 147, a mataki na ruhunoni 3,526, to ya so Matawallen Maradun. APC sak, PDP sam. APC sak, PDP sam. Saboda haka 18 ga wata 3 shekara ta 2023, ku yi to kwanku da kwarkwatarku ku je hwama Dr. Bello Matawallen Maradun a ƙarƙashin jama'iyyar APC. Muna da 'yan takara 24 na 'yan majalisar dokoki, wasu wayanda a sama mutane da talaka suna da ƙaiƙai da su, wasu wayanda an ka tsaye da ba su da farin jini ga talakawa. Amma ina kira duk wani wanda ka tahiya tamu, tahiyar gidan ga, ban doke mai ba kuma ban yahe mai ba, ya je ya APC saboda darajar Wambai. Ku ɗauki cewa ni atinin bunku, kuma ni an matawalanku, kuma ni an 'yan majalisar dokokin 24, no 'yan majalisar wakilanku na ƙasa bakwai, kuma ni an sanatanku. Ku ɗauke ni, ni ajinku, ni a ganinku, ni an sauraren ku, ni an wakilinku, ni an jakadanku, ni a ƙawonku wajen mai girma gwamnan Matawallen Maradun. Saboda ka ranar zaɓe, shine your eye, shine your eye well well, shine your eye, shine your eye well well. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka ina kira gare ku, saboda rashin sanin siyasa, saboda sanin rashin doka, saboda rashin sanin dokar zaɓe ta ƙasa ta shekara ta 2022 da aka yi makwaskwarima. Ina jin 'yan jama'iyyar adawa na PDP suna cewa kowa agent. Kundin tsarin dokar zaɓe na shekara ta 2022 wadda aka yi makwaskwarima, sashe na 43 sakin layi cikin baka na ɗaya ya ce duk kowane ɗan takara zai kai ma.
Hukumar zaɓe, wakili ne, shine polling agent a runhunonin da za a kare masa ƙuri'a. An ka ce he may send a letter in writing to resident electoral commissioner in their various state across the 13 state of the federation, including FCT. Ba a ce maka ka je ka kai ka ce kowa agent ba ne. Agent, kowace jama'iyya agent guda an ka ce a kai. Dokar zaɓe ta ƙasa da election manual ya ce idan ka je ƙuri'a, ka je mita 300 da inda ka je ƙuri'a. Mita 300 shine tsawon gidan ga kashi 10. Don wannan gidan gaba ɗaya mita 30 ne, to sai ka auna mita 300. Amma saboda rashin sanin siyasa, saboda rashin sanin dokar zaɓe, saboda rashin sanin cewa babu experience. Experience is a best teacher. Kuma in kana siyasa, ka yi ƙoƙari ka riƙa karatun dokokin zaɓe da kundin tsarin mulki na Najeriya. Saboda haka duk ɗan PDP da ya je ƙuri'a, dokar zaɓe ta haramta mashi ya ce ya tsaya. An ce duk ɗan PDP agent ne. Ina mai tabbata muku, Fegen Garatiri 004, gidan Audu Shamba, inda nake je ƙuri'a a Shinkafi, ɗan PDP agent guda ɗaya a halattacce. Idan ya wuce guda, kun dai gane. Kun dai mi? Kun dai gane. Saboda haka doka za ta yi aiki ne, kuma za a kuma yi mashi hankali namu na 'yan siyasa. Wata ko? Kun gane ko? Saboda haka ina kira ga 'yan PDP su jaye wannan. Idan suka je ƙuri'a, su je mita 300 da inda suka je ƙuri'a. Ina kira ga jami'an tsaro, tun daga 'yan sanda, tun daga civil defense, tun daga 'yan sanda cikin gida, su ne a secret police, DSS, su sa ido ga duk ɗan PDP da ya ce agent ne a ruwa, in ba mutum ɗaya ba ne, kuma su gaggauta naɗe shi a yi mai naɗi irin ɗarmin goro a jihar cell, domin ya karya dokar zaɓe. Wayanda ke wayannan maganganu su muke ce ma first timer in politics. Mu in mun ana yin digiri, mun yi digiri digiri. Doctors ne mu, professors ne mu, kuma consultant ne mu a gidan siyasa. Kuma kun sani malami ne ni, kuma kun sani limamin ɗariƙar siyasar ga nake. Siyasar gidan ga muna yanta da 'yan Shi'a, muna yanta da 'yan Ƙadiriya, muna yanta da 'yan Tijjaniya, muna yanta da Izala Jos, Salaf Kaduna. Haka ne ko ba haka ba? Kai, muna yanta da waɗanda suka ce "Hallelujah Jesus." Domin idan ka zo akwatin zaɓe, ba ka bambanta ƙuri'ar ɗan Izala Jos da ɗan Izala Kaduna, ko kuma ta ɗan ɗariƙar Tijjaniya ko Ƙadiriya ko ɗan Shi'a, ko ta karuwa da mata aure, ko ta ɗan daudu da wanda ba ɗan daudu ba, ko ta makaho ko ta gurmu. Saboda haka sunan su ƙuri'a. Ina kira gare ku, zaɓen da ya gudana 2019 a Sokoto, ƙuri'a 343 aka tada ɗan takarar APC. Ƙuri'a guda tana da muhimmanci gare mu. Idan kuka diba sakamakon zaɓe na shugaban ƙasa da ya gabata, kusan kashi 27 bisa ɗari, shine 27% statistically, mutum 20 percentage, mutum miliyan 24 suka hito zaɓe. Muna da mutanen da suka isa jefa ƙuri'a mutum miliyan 94.
Amma kusan miliyan 70 ba su hito jefa ƙuri'a ba. Wannan ku zo, Matawalle shi a wakilinku, Matawalle shi a Asiwaju ɗinmu. Ina mai tabbata muku da izinin Allah, wannan sako daga duka al'ummar jihar Zamfara. Jama'a, ku ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Da izinin Allah matsalar tsaro ta kawo ƙarshe a jihar Zamfara. Wannan shugaban ƙasa mai barin gado, Gwamna Bello Matawalle, bai da kusancin da yake da shi ga Asiwaju. Asiwaju ya zo yaƙin neman zaɓe, ya yi mana alkawali zai magance matsalar tsaro a jihar Zamfara, a Najeriya baki ɗaya. Ina so ku daga hannunku ku ce duk wanda ke amfani da matsalar tsaro yana yaƙin neman zaɓe, duk wanda a jihar Zamfara, ce Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Domin duk wanda ke kamfen yaƙin neman zaɓe da matsalar tsaro yana jin daɗi ana kashe mutane, yana jin daɗi ana kidnapping, yana jin daɗi ana satar shanun mutane, yana jin daɗi ana ba da kuɗin fansa. Kuma wayanda suka zo suna neman yaƙin neman zaɓe, shin ina ɗiyansu suke? Ina matansu suke? Ina wasu danginsu suke? To saboda ku sani, a hirɗinku ku yi hattara, ku yi hattara. Shi yasa ni ce shine your eye, shine your eye well well. Wannan gwamna da muke da shi, Gwamna Bello Matawalle, Allah ya sani yana da manuhohi masu kyawu. Lokacin da ya hau gwamna, kun san matsalolin da muka fuskanta: ga matsalar tsaro, ga matsalar corona, ga matsaloli da dama, ga matsalar zuwa kotu, ga ana hada na siyasa. Amma cikin ikon Allah kuma gangan man fetur ta yo ƙasa, tattalin arzikin ƙasa ya rushe. Aka zo haka ake ta yi, amma bai taɓa fashin biyan albashi ba, bai taɓa fashin biyan fensho ba, saboda haka bai taɓa fashin biyan gratuity ba. Amma wasu jihohi za ka ji an yi wata 10, wata 11 ba biya albashi ba. Jama'a, mu gode ma Allah da Allah ya nuhi tun da ya hau an samu nasarori da dama. Matasa ga sunan sun zo nan wajen. Mu lokacin muna shekarunku ba mu kai a ba mu DG ba, ba mu kai a ba mu SA ma mai gajeren wando ba, ko advisor ko kwamishina. Yau cikin iyawa Allah, Matawalle ya nuna matashi wani abu yake a Najeriya, a duniya baki ɗaya. Yau abin alfahari ne a ce duk faɗin Najeriya Zamfara adda speaker wanda ya kowane kankancin shekaru ko matashi ne. Yau a faɗin Najeriya mai bugun gaba da cewa ɗan ɗanmu SBY yana cikin matasa da aka bugu gaba da su a kwamishinonin kuɗi, wayanda suka san makama aiki kuma wanda suka san yadda ake a kare dukiyar al'umma. To ina gaya muku cewa matasa, ina kira gare ku, wannan gwamnati ta ku ce. Wallahi tallahi billahi ba a hwata, amma ina gaya muku yau a ce a hwaɗe zaɓe, wallahi tallahi Matawalle bisa katiwa hwaɗe kuma mai sifirin. Ba don komi ba, dan Asiwaju ya ci zaɓe. In an hwaɗe zaɓe, ku an kafa kada, ba mu a kada ba. Shi ma Wambai bisa katiwa mai sifirin shi mai zai faɗo ko da gehen katifa. Saboda haka don ku sani ku muke yi ma, Allah ya sani ku muke yi ma. Mu je mu nemo kuɗi mu yi maku lalura, a biya ma sadaki, a biya ma kuɗin makaranta, a kai ka asibiti. Haka ne ko ba haka ba? Wasu a yi masu lehe, wasu ma a sai masu gidaje. Haka ne ko ba haka ba? To wallahi in mun waɗi, ku kun ka waɗi, domin waɗuwa zaɓe ta yi mutuwa zahi, domin dole ne in an dole ne a mutu. Amma in an ka waɗi cewa ne ya ƙare, amarya ta ƙare, da yawa ta sake aure aure. To wallahi kada ku yadda. Ƙuri'ar ku tawa ce? My vote is for, my vote is for what? To saboda haka ku je da wannan saƙo, ku je a yi tsaye, a yi gudun kuma mata waɗanda adda Lalle su lura wurin dafawa, wurin sa akwati, a lura kada a zo a ɗauki ƙuri'a ɗan a House of Assembly a sa cikin akwatin gwamna. Wasu makirai Shinkahi, wasu wanda ba su son Wambai, wasu maƙiyan Wambai, ba san Allah ya sa Wambai ya gama da Alhaji Audu Shamba lahiya ba. Idan kana iyawa, ka je ka ta jihuwa, ka ta halbe-halbe, ka ta soki burutsunka, ka ta jiwa kaskonka, na rance Allah daren dandam za ka isko Wambai tsaye, dan na gama da iyaye na lahiya. Aka zo aka shirya wai agent ɗinmu na APC a bata kuɗi a ɗebi ƙuri'a ta sanata ta House of Rep da aka ga ina leading ga akwati, a sa cikin akwatin sanata. Ina ɗagawa an halbi wasu yara a Badarawa, na je in kashe wannan matsala, aka zo aka ciri ƙuri'a akwatin da nake, an ka ciri ƙuri'a 18 an ka sa ta sanata. Ana zuwa ƙiran ƙuri'a aka kama daru, yara za su fashe akwatin, ce kada a kashe akwati, a cire ta invalid. Ai tun da ni cewa ina nan in ga yadda za a kare ni ruwata. Kuma aka yi aka ƙare duk da shari da makircin cikin gida da na waje, kuma Allah ya sa ni nasara. In akwai wani mai babban riga ko mai babban mota ko yana da mata huɗu, wanda yana da mata guda, ya zo ya gaya mana cewa ba a kada shi ruwa ba a Shinkafi. Mun san waɗanda suka ci ruhunan su, yaran da suke tare da mu ne da arabi na shekaru zawiya, ba don komi ba kuma saboda tare na da shehunan zawiya. Saboda haka mun je mun yi gyara Shinkahi, mun nemi alfarma, mun nemi arziki ga jama'a. Na yi meeting da limamai 91 da ma'aikatan gwamnati. Ina kira ga sarakuna tun daga emiya har uban ƙasa har hakimi har mai anguwa, duk wanda ya mana anti-party, wannan gwamnati gwamnati tamu ce, we are still in charge. Wallahi tallahi billahi bakin rawani ne. Duk DG ko kwamishina ko SSA ko waye, idan ya yi mana zagon ƙasa, muna da still kayan a mu sake shigowa wata gwamnati, muna da kusan kwana 80 ko 78, shi ma bakin kujera te kuma ya ce ya ofa na tenuwa. Haka ne ko ba haka ba? Idan kuma ma'aikacin gwamnati ne, shi ma'aikacin gwamnati, bulalar bugun ma'aikacin gwamnati don mai aikin gwamnati, transfer ko posting. Haka ne ko ba haka ba? Idan ma'aikacin gwamnati, musamman malamin makaranta, ya yi mana zagon ƙasa, wallahi billahi sai mu mai da shi Dansadau, ko mu mai da shi Shinkahi, ko mu mai da shi Government Day Secondary School Kware ko Kuriya can ya gane. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka kuma ma'aikatan gwamnati, ku sani kuna da buƙata ga mu. Kana level 15 ko 16, kana son a yi ma permanent secretary, ko kana son a yi ma career DG, ko kana son a yi ma director, idan kai mana zagon ƙasa, mu kuma lokacin da zaka zo neman buƙata gare mu kuma sai mu ce ma nahi nahi, ba za mu yi ba. Haka ne ko ba haka ba? APC, APC, APC! Muna godiya, Allah saka muku da alheri. Kuma idan za ku tahiya, za a ba ku a tanhunnaye, kuma za a yi maku dumus dumus dumus. Zamfara, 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 Zamfara! Great Nigerian youth, greatest and greatest Bobo. I want to yarn, I want to say, I want to affirm, I want to confirm, I want to re-elect, I want to nominate. Matawalle is the next governor of Zamfara State. Bosa, Bosa for Matawalle Maradun. Bosa, Bosa. Ebola, Ebola for Matawalle enemy. Ebola, Ebola, Ebola.
Akwai zance. Ta fito ne hadisa ne zanen yawa waƙa ce. Amanar Matawalle da sanya maza kwance. Kana yi na mutane. Ni ma shaida ne. Mai maganin a nan gaba.
Ba kowa zai taɓa Gwamna Bello ba za ka bari ba. Ya sarauke da musulmi. Kai kana zo na idanu.
Kai kuma da sautin sai dodo. Lallai mara hujja sai kwata. Ana ya ce sai dodo. Bari na hannun dodo. Na sun ce, kayan kuma sun ce. Har sun ce, sun ce, sun ce.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina amfani da wannan dama a madadin jagoran siyasar mu, Dr. Sani Abdullahi Wamban Shinkafi, in yi ma duk wanda ke wannan wuri barka da zuwa, barka da halartar wannan taro mai albarka. Dama aikin shi ne wannan taro. Shekara 23 muna irin wannan taro. Ko da aka kira ku nan, ina da yaƙini, ina da tabbaci kun ansa kira domin ku ƙara jaddadar da mubayi'arku ga jagoran da siyasar mu na wannan lokaci, Alhaji Dr. Sani Abdullahi Wamban Shinkahi. Tun lokacin da aka yi sulhu, ya tara mu wannan gida, ya gaya muna cewa mu yi dodo sak, mu yi jam'iyyar APC sak, muka aminta kuma muke yi. Yau daidai wannan lokaci ƙara jaddadawa ne, kuma an ansa kira. Kamar yadda duk wanda ya san Dr. Alhaji Sani Abdullahi Wamban Shinkahi ya san ɗan siyasa ne mai aƙida, wanda duk jihar Zamfara da wahala a samu ɗan siyasa irin Dr. Alhaji Sani Abdullahi Wamban Shinkahi. Tun da muke jam'iyyar APGA tare da shi shekara 22, ba mu taɓa canza jam'iyya ba, sai da aka zo halin da ake ciki ya yadda da sulhu, ya yadda a zo a ceci al'ummar jihar Zamfara, a ceci wannan jiha tamu, ya aje national assignment, ya dawo gida domin ya yi assignment na jihar Zamfara. Alhaji Dr. Alhaji Sani Abdullahi Wamban Shinkahi, muna godiya da wannan karamci naka da kake yi gare mu 'ya'yan jam'iyyar APC na local government 14 da kuma mazaɓu 147. Kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamar yadda kowa ya zo wannan taro lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lahiya cikin aminci. Allah ya sa a yi wannan taro lafiya a ƙare lafiya. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka da alheri. Zamfara, in Allah ya yarda, Matawallen Maradun, Bardan ƙasa Hausa, Shatiman Daular Usmaniya, rantsuwa kawai ta rage, domin al'ummar Wambai sun ansa kira, kuma ranar Asabar 18 ga wata kowa zai zaɓi jam'iyyar APC.
Shugaban tahiyar mu, shugaban ɗariƙar Wamban Shinkahi, shugaban ɗariƙar Wamban Shinkahi, inda ya gayyace mu domin ya tabbatar mana da ƙara jaddada mana goyon bayan shi akan mai daraja gwamnan jihar Zamfara, zababben gwamna, insha Allahu a 18 ga wata Allah ya kai mu. A muna godiya. Dama wannan hidima taka ce, abinda ka saba ne Wamban Shinkahi. Duk dan siyasar da an jihar Zamfara, ina tabbata muku babu wani ɗan siyasa da daga tunanin ya yi Wamban Shinkahi surarci a jihar Zamfara, insha Allah. Dalilai ne ƙanana na Ya aji tashi takara, ya ga ya kamata saboda alaƙar su ta zo ɗai da shi da mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, shi yasa ya aje nashi ra'ayi, ya dawo ya baro jam'iyyar shi ta APGA, duk tare da mu da dukkan members shi da structure shi da 14 local government na jihar Zamfara. Ya ce mu dawo mu gina gida, kuma ya san insha Allahu za mu iya. Kuma duk inda muka ba da goyon baya a jihar Zamfara, ina da tabbaci insha Allah akwai nasara ga wannan tahiya. Wamban Shinkafi, tun ran da ya fara siyasa, babu dan siyasa mai rikakken aƙida irin Wamban Shinkafi. Sanin kowa ne, tun sadda ya ka jam'iyyar APGA shekarun baya zuwa yau, in banda Allah ya kawo alaƙa, kyakkyawan alaƙa tsakanin shi da Wamban da Matawallen Maradun, bai taɓa aje wata jam'iyya ce ya bi wani ɗan siyasa ba. Amma wannan dalili ya sa yau Allah ya taimake mu, Wamban Shinkafi ya yadda ya ba da dama mu zo mu yi APC, mu yi dodo. Ya ce mu yi Asiwaju sati 2 da suka bata, wanga cikon sati na uku ya ce mu yi dodo sak. APC, APC, alhamdulillah.
So barka da zuwa a wannan wuri.
Haɗa mu wannan gida mai albarka. Ina son in yi amfani da wannan dama in yi ɗan takaitaccen jawabi saboda babu lokaci. Excellency, da farko ina taya ka murna na haɗa wannan taro mai albarka. Duk wanda Allah ya ga ya bashi iko na haɗa wannan al'umma, dattijan da a wannan wurin sun haɗu bisa dalilai guda biyu ko uku a to fahimta, bisa ga gaskiya da riƙon amana da adalci da taimakon al'umma da kake yi gwargwadon abin da Allah ya baka iko. Excellency, al'ummar jihar Zamfara, kamar yadda kake gani ko kuma ka sani, mu mun ji daɗin wannan sulhu bisa ga jagorancinka. Abu na uku kuma, idan ka duba tun da aka yi sulhu, aka kira al'umma a wannan gida, aka faɗa masu abin da aka buƙata, suka amsa kira, suka yi biyayya, kuma ƙuri'ar da aka jefa sati 2 da na wuce ya tabbatar da abin da aka yi kira akan su sun ansa. Daga ƙarshe ina kira ga sauran al'umma da su kwaikwayo, su riƙa halaye na Dr. Sani Abdullahi Wamban Shinkafi don ci gaba da jagoranci al'umma. Ina roƙon Allah Ta'ala shi sa a tashi lahiya, shi sanya alhairi da albarka a cikin wannan taro, shi sa a gama lahiya, shi ba mu nasarar zaɓen da za mu yi banda gobe insha Allah. Assalamu alaikum.
Mai girma Wamban Shinkafi, kuma wanda ya canji Marafan Sokoto a garin Shinkafi Local Government da kuma jihar Zamfara gabaki ɗaya. Wannan mutum ne wanda yake riƙe da dukkan al'ummar da a jihar Zamfara gabaki ɗaya. Muna kuma yi masa addu'a da fatan alheri. Wannan kwarjini da Allah ba jihar Zamfara, Allah ya gwada mana lokaci na gaba ya yi hand over da dodo insha Allah. Wannan kira shi muka yi kuma shi muka Allah roƙo, Allah ya tabbata mana da wannan biyan buƙata tamu. Alhamdulillahi, muna yi ma Allah godiya. Bisa ga wannan zan tsaya domin wurare suna da dama. Allah Ta'ala ya ba mu nasarori na zaɓen da za mu yi bishi ba a sauran insha Allah. Alhamdulillah rabbil alamin.
Wannan tafiya, Alhaji Sani Abdullahi Wamban Shinkafi, kannan wanda ke kulawa da al'umma da ke baya gare shi, da ya haɗa mu tare da wannan ainihin gwamnan wannan jiha ta jihar Zamfara, Alhaji Bello Matawallen Maradun. Muna alƙawarin insha Allahu kamin ƙarhe 2 na ranar jibi insha Allahu Maradun Local Government an riga an kai ƙarshen wannan zaɓe. Ubangiji Allah shi nuna mana lokacin nan, Allah shi ƙaruwa mana asiri. Walillahi alhamdu.
Da ka nuna mana wannan rana da za mu zo domin jaddadar da goyon bayan akan mai girma mai gidanmu, limamin tahiyanmu, Dr. Sani Abdullahi Wamban Shinkafi. Muna godiya akan irin abubuwan da yake yi na alkhairai. Sannan kuma akwai sako guda biyu daga karamar hukumar Ƙauran Namoda sun ce ya isar da shi. Insha Allahu sun yi alƙawalin su ne na farko waɗanda za su ba da ƙuri'u fiye da yadda aka tunanin su a wanga zaɓe na gwamna insha Allahu. Sannan suna ma gwamna Matawalle fatan congratulation in Advance. Insha Allahu za mu ci gaba da ba da goyon baya 100% akan wannan tafiya ta mai gidanmu, babanmu, kuma jagoran mu. Wassalamu alaikum.
Bisa ga kira irin wanda kake yi muna duk lokaci shekara 23 da suka wuce, wallahi a karamar hukumar mulkin Bukkuyum magoya bayan ka sai godiya suke yi ga Allah Subhanahu Wata'ala akan irin taimako da goyon bayan da muke samu gare ka. Kuma da izinin Allah Maɗaukakin Sarki, a zaɓen banda gobe ranar Asabar 18 ga watan 3, da izinin Allah, ko da na ji ƙaura ta yi gaba tana son ta na ɗaya, in Allah ya so ya yarda, Bukkuyum Local Government da izinin Allah za mu zo na ɗaya. Mai girma Excellency, da izinin Allah za mu zo na ɗaya in Allah ya so ya yarda. Kuma muna godiya ga kulawa muna. Allah shi ma jagora, Allah shi maimaita muna Dodo 100% don girman salati. Allah shi muna jagora, mun gode, Allah ya jagora, Allah ya saka da alheri.
Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya da ya nuna mana wannan rana na wannan biki gagarumi da mai girman mu, shugaban mu, jagoran tafiyar mu, Honorable Dr. Sani Abdullahi Shinkafi. Ina yi ma al'umma cewa insha Allahu wannan bawan Allah da kuka gani, dama an san shi jajirtacce ne a fagen siyasa tun lokacin da aka fara dimokuraɗiyya. Mutum ne mai aƙida, mutum ne mai amana. Shi ya kawo tafiyan mu da shi har yanzu ba mu bar shi ba. Ƙaramar hukumar mulki ta Anka Local Government ya sani mutane ne masu amana. Idan muka ce za mu yi, za mu yi, idan kuma ba za mu yi ba. Shi a dalili na muka bi shi sau da kafa a wannan tafiya tashi. Kuma ina son yi faɗakarwa ga lahirin shugabanni ire-iren sannan wannan abin alheri da yake yi, kowa ya sani da gaske yake yi, domin irin dubban jama'a da ya tara, da ganin su kasancewa mutane masu aƙida. Shi mai girma Dr. Abdullahi Shi, muna maka Allah saka maka da alheri, kuma muna fata Allah ka mai da Dodo gwamnan mu na biyu insha Allahu. Kuma muna yi maka fata bisa ga wannan jajircewa da kake yi, sakai ya kafa Ubangiji 2027 Allah shi ga gwamnan jihar Zamfara. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.
Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta Alhamis. Mun zo jajibirin daren zaɓe. Muna fatan Ubangiji Allah, zaɓen da za a yi banda gobe, Ubangiji Allah shi ba mu nasara. Allah shi taimaki wannan bawan Allah da ya shirya wannan program. Allah, duk irin haɗu tashin da yake, Allah ka nuna mai ranar Lahadi an faɗi sakamakon zaɓe, kowace runwa ya zan APC ita ce kan gaba da ikon Allah, insha Allah. Mu Gumi Local Government, Alhaji Sanusi Mai Manja, irin ƙoƙarin da yake yi akan wannan bawan Allah, Allah shi kaɗai ka iya saka mashi da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amma ba da assalamu alaikum yan uwana mabiya ɗariƙar gidan Alhaji Dr. Sani Abdullahi Wamban Shinkahi, maji daɗin salatin Annabi. A kusan dukkan abin da zan ce, yan uwana da suka gabata sun riga sun ce. Ina son dukkan wanda ke nan wurin ya buɗe kunne ya ji babanmu, mai gidanmu, jagoranmu, Alhaji Dr. Sani Abdullahi. Wannan kira da ya mamu kusan tambihi ne kawai za a ƙara mamu, domin duk wanda ya san mai gidanmu ya san haja shi ba mugunya haja ba ce. Alheri ya shirya tun inda aka hito, ita ta kawo shi inda ake ciki yanzu. To saboda haka, kusan a madadin mu shugabanni da muka zo wannan wurin da sauran magoya ba mu wa'anda muka yi wata head APGA tun tale-tale da mai gidanmu, to umarni ne kawai aka zo a ƙara faɗawa mu cewa a hito a yi dodo. Amma Wamban Shinkahi kowa ya sani ya ba da gudunmawa 100% akan tahiyar mai daraja gwamna. Saboda haka, Your Excellency, muna maka alkawali a madadin ni da magoya bayana na jam'iyyar APC, yan aƙida gidanka na Tsafe Local Government, za mu hito kwanmu da kwarkwatan mu ranar Asabar mu tabbatar da cewa mun tsaya mun jajirce domin ganin cewa mai daraja gwamna ya sake nasara karo na biyu, kwanmu da kwarkwatan mu insha Allah. Sannan ina kira ga yan uwana yan gwagwarmaya, dukan mutumin da Allah ya sa yana daga cikin waɗanda za su jagoranci runhuwa, to ka tsaya ka kasa ka tsare a yi komi da kai tun da ka gama sallar asuba ka je runhuwar zaɓen ka. Kada ka yi zaɓe ka tashi ka ce ka koma gida. Allah, kana iya zuwa kana bacci wani na ma nasari, ka gama aikin wani ya je ya karar da abu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Yusho Abdullahi Mada, kamar yadda kun ka sani, a zaɓen da ya gabata kowa ya sani cewa an taɓa ƙorafe-ƙorafe ga zaɓen da ya gabata na shugaban ƙasa da sanatoci da House of Rep, wanda yake maganar Gusau Local Government ake ta yi ta cewa matsaloli da aka samu. To ga bisa ga alkawali da amana da muke da ita tsakaninmu da mai gidanmu, duk abin da muke tabbatar da mun.
Ɗauki alkawali wanda muke iya yi, mu yi tsaye, mu dage damtse domin mu dan nasarar mai daraja gwamna, don nasarar jam'iyyar APC. So kamar yadda mun ka ɗau alkawali, duk wanda ya sani ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, duk wanda a ɗan ƙaramar hukumar mulki ta Gusau ya san cewa mutanen Gusau ta Gabas sun cika ma mai daraja gwamna alkawali da sun kai na tabbatar da nasarar APC a Gusau Local Government. A kamar yadda kun ka sani, muna da a mazaɓu a wannan yanki namu ta Gabas wanda yake APC ta samu nasara kashi 80 bisa 100. Ga shirye-shiryen da muke, ba sai mun zo nan mun faɗi ba. Ina kira ga dukkan al'umma magoya bayan jam'iyyar APC ta Gusau Local Government su tashi tsaye, billahi lazi, kamar yadda mun ke tashi tsaye, mun hana kanmu kwana, mun muke sayar da muke da libarin tabbacin nasarar jam'iyyar APC a yankin Gusau ta Gabas. A wasu sun ta maganganu, sun ta cewa yan gudun hijira, yan mina ne, babu wani. Wasu suna ta faɗin Dauda, Dauda, wane ne Dauda? Wallahi tallahi, matsalar da muke ta ciki ta tsaro, wallahi tallahi daga Allah ne. Duk wanda bai gaya maka ta cewa wa iyazu billahi, wasu suna haɗin wai Dauda ka iya kai ƙarshen matsalar tsaro, ƙarya ce. Wallahi wannan matsalar sai mun koma ga Allah, sannan Allah zai kai mana ƙarshen ta. Ina kira ga 'ya'yan jam'iyyar APC ta Gusau Local Government, kamar yadda mutanen Gabas sun ka dage zamce, ku dage damce, ku ci ruhunan ku, ku tabbatar da nasarar mai daraja gwamna. Kamar yadda ka sani, Your Excellency, muna tabbatar maka da cewa ga shirye-shiryen da muke yi na zaɓe mai zuwa wanda za a yi gobe jibi, da izinin Allah, kamar yadda na ta kiran ka ina baka sakamako, haka zan ƙara kiran ka in tabbatar maka nasarar mai daraja gwamnan jihar Zamfara da izinin Allah.
Don haka daga yau, don Allah, wanda duk zai ce Wamban Shinkafi, ya ce Lamidon Zurmi. Mu mun ka bashi takardar zama Lamidon Zurmi. To alhamdulillahi, a ni babu abin da zan yi a nan sai godiya ga Allah, sannan in ƙara ba wayannan bayin Allah da a tare da His Excellency haƙuri, kuma in masu godiya, kuma in ƙara kiran su cewa su ƙara jajircewa, su ci gaba da biya in Allah ya soya da wannan bawan Allah. Kamar wadda nisan shi, mutum ne mai amana, mai ƙoƙari, wanda ba zai, hello? Wanda ba zai bari a ci amanar na tare da shi ba. Your Excellencies, ina so in gaya muku cewa tun ranar da aka yi sulhu, ina zaune gida na ji Wamban Shinkafi ya karɓi sulhu, sai na ce to daɗa waƙar Rarara, Zamfara ta ɗinke, saboda na riga na san wanda an Wambai, na san shi. In ya ce zai yi, zai yi, in bai yi, bai yi, ba ka iya bashi tsoro wallahi. Don haka, Your Excellency, ba kai zan tayawa murna ba, Dr. His Excellency Matawallen Maradun, Matawallen Zamfara, shi zan tayawa murna domin samun jajirtattun ɗiya irin ku masu amana. Ina godiya, Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Na gode.
Sai Birnin Magaji.
APC! APC! Zamfara! Zamfara! A madadin ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji, mu duk da an ce alfahari haramun ne, muna iya yi, don Kasu ya riga ya faɗi, ya ce 'yan Birnin Magaji sun yi halinsu. To ko gobe ko jibi ko gata, Birnin Magaji ba PDP. Ku diba sakula ta zaɓen da ya gabata, ba PDP Birnin Magaji. Mun gina mun binne tun da Wamban Shinkafi ya zo tare da tawaga ta, mun gina mun binne PDP, mun yi jana'izar ta, mun ƙare insha Allahu. Zancen da wai ana faɗin cewa Dauda Lawal Dare, to ni na san dare ya riga ya mai, dare ya riga ya mashi. Masu faɗi su sani cewa wallahi ba Dauda ba labari a jihar Zamfara.
Mu mun san cewa Dodo ya koma insha Allah, kuma sai ya yi mubaya'a, sai ya ba da hannun mulki ga mai gidanmu insha Allah a 2027. Alkawari ne Dodo ya yi. Muna da masaniya cewa tun suna G3 muna biye da Wambai. Sun yi forming ƙungiya wancan lokaci G8, su kuma Wamban Shinkafi ya ba da shawara a taho a yi forming G3. Sun yi forming G3 kuma sun tsara alkawali. Shi Dodo, Wamban Shinkafi da Sanata Ɗan Sadau, ba zan mance ba. Allah Ubangiji ya ƙara ma nasara, ya ƙara ma ƙarfin gwiwa. Taimakon da kake muna, kar ka kasa, ka ci gaba. Mu mun san cewa bin ka gare mu alheri ne. Allah ruha ma asiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kasancewar 'yan uwana 'yan gwagwarmaya da sauran coordinators namu sun riga sun yi jawabai, sun faɗi dukkan abubuwan da ya kamata mu faɗa. Abin da zan faɗa daga nan shine zan ƙara yau mai gidanmu Alhaji Dr. Sani Abdullahi Wamban Shinkahi, First Lamidon Zurmi na farko, Ocindo maji daɗin salatin manzo Allah, godiya bisa ga ƙoƙari da taimako da yake mana. Muna ƙara godiya sosai. Allah saka muka da alkhairi. Allah ya sa daga Dodo sai Wambai.
Kuka sani mu Bakura ba haufi, dama Bakura APC ta, kuma APC ake yi, kuma ita za a yi insha Allah. Ko yanzu APC za ta ci, dan kowan gaza ɗaya insha Allah. Bakura ina ganin bayan kan local government ta kawo ƙuri'a ta APC ba kamar da Bakura da kawo. To ko yanzu za a kawo kuma za a lunka. Saboda haka muna godiya ga mai gidanmu Dr. Sani Abdullahi Wambai Shinkafi. Ubangiji Allah saka mai alkhairi akan abubuwan alherin da yake yi. Allah Ubangiji ya tsaya mai, Allah ya tabbatar da alkhairi. Na gode.
Kamar yadda kuke ganin wannan taro wanda mai girma Alhaji Dr. Sani Abdullahi Wamban Shinkafi ya hada a nan gidan shi domin nuna mubaya'a da kuma goyon baya ga dukkanin al'amura da ci gaba na tahiyar mai girma gwamna Alhaji Muhammad Bello Matawallen Maradun, Bardan Ƙasar Hausa, Shattiman Daular Usmaniya, Fakacen kuma Kumasi. Kamar yadda kuke gani, ya kira ne domin ƙara haɗin kan jama'a, domin kuma a sanar da mutane, a faɗakar da su na yadda za a je a yi tsari na jefa ƙuri'a, yadda za a jefa zaɓe, a yi zaɓe, sannan kuma a tsara akwatuna, a raka, a je a ƙirga a gaban kowa. Domin yanzu idan kuka lura a dukkanin yadda yaunin tafiyar siyasa ke tafiya, tana yi tana canza salo. So dole sai an kira al'umma, an nuna masu, an faɗakar da kowa abin da ya kamata ya je ya yi ga ruhon shi mazaɓa, domin a kawo, kowa ya kawo ruhon shi local government ɗin shi, domin abin mu zama abin alfahari ga mai girma gwamna. Amma duk taron da za mu yi, idan muka bari aka kayar da mu ga ruhunan mu, to mun ji kunya. Jama'a, muna so mu ga haka ta faru? To dole ne mu ware damtse mu hitar da shi Alhaji Dr. Sani Abdullahi Wambai Shinkafi kunya ga dukkan al'amuran da ya ɗauko na mai girma gwamna domin samun nasarar shi. Sannan kuma mu tabbatar da cewa mun zama abin alfahari gare shi zuwa ga mai girma gwamna. Da za a samu wasu 'yan siyasa ko akasarin duk 'yan siyasa suna kiran jama'a domin haɗa kansu irin haka, to ina ganin da sai in ce mai girma gwamna ya je ya kwanta ya huta ya bacci. Ba mu buƙatar kamfen ko kira wani mu ce ya je ya zaɓe mu, domin al'ummar da muke ganin mun shuka ko an shuka mu, to haka da izinin Allah za a girbe mu da alheri. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alheri, Allah ya ba mu nasara, Allah ka ba mai girma gwamna dawowa second tenure a cikin sauƙi. Dukkan wasu illoli ko kuma kurakurai ko kuma wasu masharanta da suke tare mana gaba, Ubangiji Allah ka kawo mana da su. Allah ka nuna mana an yi zaɓe lafiya, mun dawo cikin mulki lafiya. Allah ya ɗora mu akan nasara. A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanaka allahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa
Da ya kamata Matawallen Maradun, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Bardan Ƙasar Hausa, ya yi ma mutanen Dr. Sani Abdullahi Wamban Shinkafi, ya yi masu. Dukkanin local government 14 da muke da su cikin jihar Zamfara, sai da ɗauki mutum 20-20 ya saka su cikin kwamitin yaƙin neman zaɓen mai daraja gwamna. Mai daraja gwamna ya yi ma Wambai karamci, kuma mu ma ya mana karamci. Ina ɗaya daga cikin DGs ɗin da ya bayar kuma ya kai mu inda za mu yi making impact, wato inda za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da an samu ci gaba a cikin jihar Zamfara. Wannan duk ci gaba.
Wanda aka kawo a shekaru 4 na mai daraja gwamnan jihar Zamfara somin taɓi ne. Akwai ci gaba da dama da za su zo bayan mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya ɗare kan kujerar gwamna karo na biyu. Albishir da nake so in mutanen jihar Zamfara shine mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya riga ya yi sabuwar taswirar Zamfara, wato Zamfara State Development Plan. Kowa ba a cire daga ciki ba, duk matsalolin tsaro, matsalolin ruwa, matsalolin wuta, matsalolin aikin yi, gaba ɗaya mai daraja gwamnan jihar Zamfara, ina tabbatar muku, ya samu makamar da zai magance wannan matsalar. Ranar da za mu fita, ranar mayar da biki, ita ce ranar Asabar. Girmanka akwatinka, girmanka akwatinka, girmanka akwatinka. Dukkaninmu nan mun yi ma mai daraja gwamnan jihar Zamfara alƙawari, dukkanin runhunonin mu sai mun ci su. Babu wata runhuwa da babu wakilin Wambai. Runhuwa 3,526 muke da su jihar Zamfara. Kowace runhuwa daga ciki akwai wakili ne wurin, kuma yana da structure a wurin, ko mun tabbatar muku da cewa za a yi rawar gani. Wamban Shinkafi kaɗai sai ya kawo mai daraja gwamnan jihar Zamfara ƙuri'a 500,000. Wannan ina tabbatar muku da cewa dukkaninmu nan ne idan aka gama zaɓe aka ƙirga ƙuri'u, sai mun hikar da result ɗinmu tare da katin jefa ƙuri'an mu na shaida cewa daga wannan runhuwa muke, mun yi posting duniya ta gani. Saboda haka mu koma, an riga an ba da kayan aiki, because duk abin da ya kamata mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya yi, ya gina mu, ko mu ma mun gina al'umma. Ina tabbatar muku da cewa mutanen mu muna nan tare da su 100 bisa 100. Idan wata matsala ta same su, muna tare da su. Idan abu alheri ya same su, muna tare da su. Saboda ba mu da hope a tai a jefa ƙuri'a yau. Mai daraja gwamnan jihar Zamfara zai ci jihar Zamfara, zai ci kowace local government da ke cikin jihar Zamfara. 14 over 14 za a yi. Local government 14 bisa local government 14. Babu wata local government guda da PDP za ta iya ci jihar Zamfara. Ward 147 gare mu, babu wani ward da PDP ka aikawa jihar Zamfara. Saboda haka ina tabbatar muku da cewa mai daraja gwamnan jihar Zamfara rantsuwa ɗaya kawai ya jira. Muna godiya ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara da karamcin da ya yi mana, kuma muna ƙara yi mashi fatan alheri, kuma muna tabbatar mashi da cewa za mu mai da biki insha Allah.
Wannan rana ce wadda ba za ka manta da ita ba. Ka haɗa mu a wannan gida naka, local government 14, ba inda wakilcin ka bai kai ba. To ba abin da za mu iya yi ma irin yadda ka raya gidaddajin mu, ka raya mu. Ba mu san za mu samu wani matsayi ba a cikin wannan tafiya, Allah ya kaddare mu da samu, kuma kai ne sanadiyya. Muna maka addu'a, Allah subhanahu wataala nasarar nan da ake nema Allah ya tabbatar da ita. Allah ya taimaki gwamnan jihar Zamfara tare da kuma Abdullahi Wamban Shinkafi. Duk nasarar da ake nema Allah ya ba da ita. Ina addu'a kuma duk wanda ya taho wannan wuri Allah ya mai da shi gida lafiya. Muna addu'a Allah ya sa mu ji cewa kowa ya isa gidansa lafiya. Nasarar da muke nema ranar Asabar, dama na ce ba wai sai ranar Lahadi ba, to ranar Asabar din za mu ji nasara cewa lalle mai girma gwamna ya sake komawa matsayinsa, ya maimaita shekara 4 da ya gabatar, ya ƙara wasu huɗu. Dama an ce in ya ƙara huɗu kuma mun san inda za ta koma kuma insha Allah. Allah ya ba da nasara daga Dodo sai Wambai insha Allah. Allah ya cika mana wannan guri namu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Ina magana a madadin camomi na ward. A matsayina na chairman na Shinkafi Kudu, ina mai magana a kan yawun Excellency kuma chairman ɗin Wamban Shinkafi na mazaɓarsa. So alhamdulillah, mai girma Excellency, duk da ake ba da gudunmawa na ganin nasarar mai girma gwamna ya kai nasarar mai girma Excellency tun last week ya shiga Shinkahi, ya buka cikin Shinkahi, ya ba da turame, ya ba da kuɗi, an yi dumus dumus dumus. Mutane kuma sun ansa kiran shi, sun yi alƙawarin cewa insha Allahu za su jefa ma APC ƙuri'a insha Allahu sak, babu wake da shinkafa. Mai girma Wamban Shinkafi, muna alfahari da kai a Shinkafi Local Government, domin kana ɗaya daga cikin masu taimakon matasan Shinkafi Local Government ta gefen biya musu school fees makaranta da kuma samun musu aikin yi da kuma samun appointment. Ga muna niya duk mun ci albarkacin mai girma Wamban Shinkafi, kuma kun ga mun dubul dubul, alhamdulillah. Mai girma Excellency, Allah saka ma da alheri. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, SSA.
Da farko ina fara gode ma Allah da ya nuna mana wannan rana wadda za mu ƙara jaddada mubaya'an mu ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara a madadin mai gidanmu His Excellency Alhaji Dr. Sani Abdullahi Wamban Shinkafi. Muna shelanta ma duniya cewa mu ba mu yi Tinubu ba don mun san Tinubu, mun yi Tinubu ne saboda Wambai. Ba mu san Tinubu ba, Wambai mun ka sani. Wambai ya san Tinubu, mu kuma Wambai mun ka sani. Mun zaɓi Sanata Marafa a madadin Wamban Shinkafi. Ba mu zaɓi Sanata Marafa ba a madadin muna 'yan Gusau. Mun zaɓi Marafa ne a madadin Wamban Shinkafi. Mun zaɓi Sanusi Rikiji a madadin Wamban Shinkafi. Mu ba mu san wani Sanusi Rikiji ba sai ta sanadiyar Wamban Shinkafi. Muna jaddada ma duniya cewa muna siyasa don mai gidanmu, jagoranmu, His Excellency Alhaji Dr. Sani Abdullahi Wamban Shinkafi. Muna jaddada ma jama'a cewa za mu yi gwamna Matawalle 100% yadda mun kai Tinubu a madadin Wamban Shinkafi. Mu ba dashen kuturwa ne ba. Mai gidanmu His Excellency Alhaji Sani Abdullahi Wamban Shinkafi ya dasa mu, ya taimake mu, ko mun taimaki tahiyar mai daraja gwamna Bello Matawalle. Zaben da ya gabata, duk rincin da an kai, duk rigimar da an kai, ni na ci rumfata O57 Samanja Hassan. Don haka mu ba dashen kuturwa ba ne ba. A garin Gusau ana cewa ana samun matsala, mu mun san matsalar da an ka samu, an ɗinke ta. Duk wata matsala da aka cewa, mun san tun da su babanmu na nan ne, Ambassador Bashir Yuguda, insha Allahu Bello Matawallen Maradun zai koma second tenure cikin sauƙi. Babu shugaban da an kai North West wanda ya taɓa komawa second tenure ba tare da ƙalubale ba. Mun san ita rayuwa jarabawa ce. Mun san da ginan rijiya gwamma ya sa. Don haka rijiyarmu za mu yashe ta, za ta yi ruwa ko mutane za su unhwana. Al'ummar garin Gusau, mun unhwana da tahiyar mai daraja gwamna Bello Matawallen Maradun a cikin garin Gusau. Ku fito mu yi yaƙi irin yadda mun kai wancan yaƙin, wanda ya fi wancan yaƙin. Muna da kwamishina guda bakwai a cikin garin Gusau, 'yan haihuhen garin Gusau ne. Muna da advisor ƙwara 17 a cikin garin Gusau. To mi ka damun mu? Ya dace a ce in bacci muka yi mu falka. Mai daraja gwamna Matawalle, ko ɗan garin Gusau a gare mu gwamna, babu wanda zai muna irin taimakon da ya muna a cikin garin Gusau. Muna tabbata ma duniya cewa garin Gusau yadda an kasa mun yi local government huɗu. Don haka za mu ba mai daraja gwamna Matawalle ƙuri'u wanda 14 local government, wanda local government huɗu za ta bashi a cikin garin Gusau. Duk matsalar da an ka samu, mu ba mu san wani ɗan Gusau ba da ka takara, mun dai san akwai baƙin haure. Duk wanda ka taro da daddare, mun san ba ɗan siyasa ba ne ba. Duk wanda ka taro bisa hanya, mun san ba ɗan siyasa ba ne ba. Duk ɗan siyasa bai tare hanya ya yi taro. Duk ɗan siyasa hili ya ka samu ya yi taro. Amma wannan abubuwa da an ka samu matsala a garin Gusau, muna tabbata ma mai daraja gwamna cewa wallahi tallahi mun shirya yaƙi irin na siyasa, yaƙi irin wanda mai gidanmu ya koya mana, Alhaji Sani Abdullahi Wamban Shinkafi, na biɗa ƙuri'a. Mun lallashi mutane, mun san wannan magana da ya hagai ta cewa a lallashi talakawa. Ni ruhanmu mun lallashi talakawa kuma sun zaɓi Tinubu, sun zaɓi Marafa, sun zaɓi Sanusi Rikiji. Dan mi abba ku za ku lallashi talakawanku? Gwamna ya ba mu kayan aiki, ga sunan ne a tahohi ne da kuɗaɗe Wambai ya ba mu, kayan aiki ne an ka ba mu. Me muka jira? Mu yanzu na abin da muka jira a yi addu'a a tohe mu ƙara komawa cikin jama'a. Saƙon da ka ba mu za mu isar da shi ga jama'a. Muna tabbatar maka da cewa Gusau Local Government wallahi ba wata siyasa da muka yi in ba APC ba. Muna da deputy gwamna, muna da sanata Zamfara Central, muna da ɗan takarar majalisar wakilai 100%. Ko yaushe za a hito, wallahi mun shirya garin Gusau. Baccin da mun kai mun halka, an muna allura mun warke. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So ni abin da zan ce, murna ce zan tama Wamban Shinkafi ga abin da na zo na tarat a yau. Idanuwa na sun ha gani, ni kuma shaida. Wamban Shinkafi, barka da arziki. Wamban Shinkafi, kayi arziki, kuma ka ƙara gode ma Allah ga abin da na gani yau. Gaskiya ina cike da farin ciki matuƙa, kuma na ƙara samun ƙarfin gwiwa da tabbaci na cewa insha Allah Asabar mai zuwa, zuwa ƙarfe 12 mu kan Mun san abin da annan za mu gani kuma za mu ji. So roƙon da nake ga al'umma, kamar yadda wani bawan Allah ya yi magana, wannan shine faɗan tashi, shine zaɓe na ƙarshe. So don Allah in muka koma, mun san ɗaiɗaikunmu, mun san ita jam'iyyar PDP babu ta jihar Zamfara. Matsalolin jam'iyya na 'ya'yan jam'iyyar APC ne, nan cikinmu matsalolinmu suke. Amma maganar PDP babu ta, babu labarinta. Amma maganar matsaloli ne na wannan na ganin na mai ba daidai ba, wancan ya mai ba daidai ba, wancan bai kira shi ba, wannan ba a taho aka yi magana da shi ba, shine matsalar mu gaskiya. So don haka don Allah ko koma gida ya san inda irin waɗanga matsalolin suke. Don Allah a nemi mutane, mutane su ga ana yi da su, kuma an tuna da su, kuma an waiwaye su, kuma an nemi goyon bayan su. Ba mu buƙatar komi banda 'ya'yan jam'iyyar APC a nemi goyon bayan juna. So in mun kai wannan, so ba mu da matsala. Sannan matsala ita Gusau matsala ce ta cikin gida. Duk abin da kuma ga ya faru ba wata matsala ce ta jam'iyyar PDP ba, ko kuwa dan PDP na ganin wai su sun yi wani ƙoƙari, babu wallahi. Matsala ce ta wa mu 'ya'yan jam'iyyar APC. Kuma alhamdulillahi da aka dalla mana hitila mun ka gani, sai mun ka dawo muka zauna muka nemi bahasi ga mutane, menene ga matsalar, mu kawo abin da ya faru. So aka yi bayanona muka gano matsala ce kawai ta cikin gida, ba matsalar 'ya'yan jam'iyyar PDP ba ce. Ita PDP ba ta da tasiri kuma ba za ta yi tasiri ba, da Ubangiji za a gani kuma ran Asabar. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya kama mana, ya yi ma wannan bawan jagoranci, ya haskaka mashi ga mulkinsa, ya ba shi nasara ga tafiyarsa. Muna godiya, Allah saka da alheri, mun gode. Allah shi mai da kowa gida lafiya.
Assalamu alaikum. A Lamidon Zurmi da sauran jama'a da suka halarci wannan, na ga mutane da yawa sun taso don mu ga juna. To ko in Hausa ma ne haka yayi? To alhamdulillah. A zan dan ba da tarihi kaɗan na minti 5. 1999 da aka fara siyasa a nan, tun daga lokacin har zuwa lokacin da muka dawo APC, ni dan PDP ne. Sannan Wamban Shinkafi ya fara da APP, sannan ya dawo APGA. Lokacin da aka zo muna tare da Bello Matawalle, mai girma gwamna ya kira mu ya ce za mu yi koma APC, amma mutum biyu yake ji ma nauyi ga tafiyan nan: akwai Bashiru Yuguda, akwai Wamban Shinkafi. Don ya san tun da muka fara ba mu taɓa canza alƙibla ba. Siyasar da muka yi, mun yi ta tsakani da Allah, duk da yake ana cewa siyasa ga yadda take, amma mu mun riƙa jama'a mu da amana, ko mun riƙa jama'a mu da mutunci, kuma Allah ya sani, kuma jama'an nan sun sani. Shi yasa yau aka yi ma Wambai wannan taro. So mun kuma APC ne, mu APC mu ta gwamna Bello Matawalle ce. Kamar yadda wani nan ya taso ya ce ba su san Tinubu ba, ba su san kowa ba, Wambai suka sani. To mu a APC Bello, gwamna Bello Matawalle shi muka sani. Amma a ƙasan nan ba wanda bai san Bashiru Yuguda ba, ba wanda bai san Wamban Shinkafi ba. Amma duk da haka gwamna muke wa, muna mashi, ku kuma kuna muna. Kuma muna godiya, kuma in Allah ya yarda wannan sabon zubi da za mu yi, sabon zubi ne wanda zai zama alkhairi ga jama'ar Zamfara, ga kawunan mu, kuma ga 'ya'yanmu da jikoki, albarkar manzo Allah. Matsalolin da aka samu na farko, wannan kowa ya san da irin wannan matsaloli, ba mu ba ne kawai, amma an san iya ƙoƙarin da gwamna ya yi na magance mutane da suke makirci da tsafi game da addininmu na Musulunci. Allah ya taimake mu, mun yi maganin wannan.
Amma ga matsalar tsaro kuma ana kai, kuma insha Allah ana ganin haske. Saboda haka muna neman goyon bayan jama'a, muna neman alfarmar wannan zaɓe da za a yi a tabbata an dangwala ma Bello Matawalle da sauran 'yan majalisunmu. Za mu samu haka? To Allah ba da ikon yi. Muna godiya, muna godiya a madadin gwamna, muna godiya. Ina gidana ne yanzu na buga ma abokina mu gaisa, shi Wambai. Sai ya ce mani ai duk ga jama'a sun taso sun zo wurin shi. Na ce to zama bai ganni ba. Na taso kuma na gaya ma gwamna zan zo, kuma ya ce a gaida kai, a gaida jama'a, kuma ya yi murna kuma yana godiya. Yadda muka haɗu nan, Allah ya sada mu gidan aljanna Firdaus bi gairi hisab, kuma Allah ya nuna mana na sama mun zo muna murna, muna murna, muna salati, kuma muna godiya. Allah mai da kowa gida lafiya.
Kaduna has a new face. And I assure you, Governor Bello Matawalle will perform better, better, better than Malam El-Rufai in his next term in office. Bello Matawalle Maradun has come out with a lot of developmental projects, gigantic project, most especially international airport, which is still under construction. Bello Matawalle Maradun, he has fought a youth unemployment. Youth unemployment is one of the factors that mitigate crime in Nigeria. And I want to tell you that Bello Matawalle Maradun employed over 6,000 permanent and pensionable workers in the Nigeria, in the Zamfara State Civil Service. And also in the political appointment, Governor Bello Matawalle engaged youths, more than 1,300, from commissioners, special advisors, SSA, SA, director generals, board members, and permanent commissioners. I want to take this as a covenant on your behalf that take me as your representative, take me as your ambassador, take me as your messenger. I assure all my supporters in the 14 local government, the 147 electoral wards, and in 3,526 polling unit, I will never let you down. You know who is Wamban Shinkafi, and I know you. When you get into a polling booth on 18 March 2023, cast your vote. When you cast your vote, stay ahead of like 300 meter. I'm calling on the members of People Democratic Party in Zamfara State to go and read section 43, subsection 1, subsection 2, subsection 3, subsection 4, subsection 5 of the Electoral Act 2022 as amended. In line with the section 43, subsection 1, only one polling agent is allowed to represent a candidate in a polling unit. Anything outside that is an illegality. And I call on all our supporters to make sure that as soon as you see any agent which is more than two in PDP or any other political party, you should report to the appropriate security agency. And when he proves stubborn, you should teach him lesson. Teach him lesson. Kun dai gane. Haka ne ko ba haka ba? So I wish you safe journey, various to your various destination, and I wish you God guidance. The Almighty God bless you, and I assure you, I will never let you down, and I will still stand on my responsibility as a father, as a mentor, as a brother, and also as your servant. And I assure you, when you are going back home, you will not go empty-handed. You know our language here, dumus, dumus, dumus. So may peace of Allah be with you. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Muna wa Allah godiya da ya nuna muna wannan lokaci, ya ba mu dama na wannan kira da muka ansa wanda mai gidanmu ya muna. Sannan kuma wannan ba abin mamaki ba ne, saboda dama mun samu reno. Don ina ganin ɗaiɗaikunmu ne waɗanda kila ba su shekara 20 tare da mai gidanmu ba, amma ina tabbata ma jama'a cewa munan mun shekara 22 tare da shi, kuma wannan aƙidar da aza mu akan ta muna nan bisa gare ta. Don haka tun da muka fara siyasa ta APGA muna tare da shi, tun muna ciyamoma na wata Allah kai mu chairman local government, muka koma Allah bani shugaban jam'iyyar APGA na jihar Zamfara, wanda na shekara 8 ina shugaban jam'iyyar APGA na jihar Zamfara ƙarƙashin jagoranci. Wannan kuma bayan wannan kuma Allah ya kaddara aka zo aka yi wannan haɗaka lokacin ƙasa ta riga wannan jiha ta rikici. Aka zo aka nemi domin a zauna domin a wannan haɗaka domin ceto wannan jiha tamu ta jihar Zamfara cikin halin da take ciki, wanda yake mai gidanmu ya zo ya zauna da mu, ya ba mu shawara, ya nuna muna abin da a mahita ga wannan tahiya, kuma muka zauna muka natsu muka gane cewa wannan abin da nuna mana shine gaskiya. To bisa ga wannan muke da gidan da ya aza mu. Don haka ina sanar da al'ummar jihar Zamfara cewa a madadin mu iyalan gidan shi, madadina ni shugaba a wannan gida nashi na siyasar gidan shi, ina tabbatar ma al'ummar jihar Zamfara cewa da mai girma gwamna cewa duk inda ya jefa mu, ɗan wuta ya ce mu jefa, a shirye muke mu shiga, saboda tun lokacin da muke tare da shi bai taba aza mu ga wata hanya wadda ba ta daidai. Don haka mun sani yanzu ba zai aza mu ga hanyar da ba daidai ba. Don haka muna godiya ga al'ummar jihar Zamfara da mutanenmu, kuma ina godiya in ƙara godiya, kuma ban yi mamaki ba ganin yadda aka taru, kira jiya da daddare aka kira, yau aka taru, don sanin irin aƙidar shi kuma sanin cewa ana tare da shi. Wannan ya nuna cewa lalle ana tare da shi. Don haka muna godiya, Allah Ubangiji ya saka ma kowa da alheri, kuma shi Allah shi ƙara bashi ikon riƙe mu kawai da ya riƙe mu, kuma Allah shi ƙara bashi ikon taimakon mu kawai da ke taimakon mu, kuma Allah Ubangiji ya ba Matawalle kujerar nan cikin sauƙi. Allah Ubangiji ya sa ko da 12 za ta yi a ce gwamna Matawalle shine gwamnan jihar Zamfara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Wani kan wani harkar siyasa da abu. Kusan ku ne gina ta.
Wani ba ka yi wurin banza ba.
Gare ku an ka fara ganin kuɗi.
Wani ba ka yi wurin banza ba.
Allah ya sa ya huta. Allah ya ji kan mahaifinka. Allah ya sa ya huta. Dan sarkin Gwandu jikan sarkin Gwandu. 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 Wallahi da ka kai ga mota ka yi ƙarfin mota. Ko tururuwa ta ci shan ka ta yi ƙarfin
Za a juyo mota.
Ka saba yi mana kai ko ina.
Allah shi matasan mu ga
Akwai matasan mu, akwai matasa.
Ciyaman na matasa, Wambai Boys.
Allah ina roƙon Annabawa 120,000 duk inda ka kai Ubangiji Allah ya tsare ma, Allah ya tsare ma dukiyarka.
Wambai Boys.
Allah ya tsare ma zuriya,
Kuma da su ne.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. APC, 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 APC. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, mun gode ma Allah da ya gwada mana wannan rana. Muka ansa gayyatar shugaban tahiyar mu, shugaban ɗariƙar Wamban Shinkahi, shugaban ɗariƙar Wamban Shinkahi, inda ya gayyace mu domin ya tabbatar mana da ƙara jaddada mana goyon bayan shi akan mai daraja gwamnan jihar Zamfara, zaɓaɓɓen gwamna insha Allahu a 18 ga watan Allah kai mu. A muna godiya, dama wannan hidima taka ce, abinda ka saba ne Wamban Shinkahi. Duk ɗan siyasar da a jihar Zamfara, ina tabbata muku babu wani ɗan siyasa da nika tunanin ya yi Wamban Shinkahi surauci a jihar Zamfara insha Allahu. Dalilai ne kanana na ya aje national assembly, ya aje tashi takara, yaga ya kamata saboda a alaƙar su ta zo ɗai da shi da mai daraja gwamnan jihar Zamfara Alhaji Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, shi yasa ya aje nashi ra'ayi, ya dawo ya baro jam'iyyar shi ta APGA duk tare da mu da dukkan members shi da su tarci shi da kotun local government na jihar Zamfara. Ya ce mu dawo mu gina gida, kuma ya san insha Allahu za mu iya, kuma duk inda muka guba da goyon baya a jihar Zamfara, ina da tabbaci insha Allah akwai nasara ga wannan tahiya. Wamban Shinkahi tun da ya fara siyasa Babu ɗan siyasa mai rikakken aƙida irin Wamban Shinkafi. Sanin kowa ne, tun sadda yake jam'iyyar APGA shekarun baya zuwa yau, in banda Allah ya kawo alaƙa, kyakkyawar alaƙa tsakanin shi da Wambai da Matawallen Maradun, bai taɓa aje wata jam'iyya ce yayi wani ɗan siyasa ba. Amma wannan dalili ya sa yau Allah ya taimake mu, Wamban Shinkafi ya yadda ya ba da dama mu zo mu yi APC, mu yi dodo. Ya ce mu yi Asiwaju sati 2 da suka bata, wanga cikon sati na uku ya ce mu yi dodo sak. APC, APC, alhamdulillah.
To madalla, mulki ta Maru.
APC sama, sama, sama.
APC, APC. Zan birnin Magaji, mu duk da an ce alfahari haramun ne, muna iya yi. Mu mun san cewa Dodo ya ga mai gidanmu insha Allah a 2027. Alkawari ne Dodo ya yi. Muna da masaniya cewa tun suna G3 muna da
APC, APC.